Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa kashi na 25. Juma ta gwangwasa ƙofa da sallama. Hajiya ta ce ta shigo, ta miƙo wayar Umma da ta ajiye inda ta zauna a falo. Ta ce ana ta kiran wayarta ne. Umma ta amsa da sauri tana faɗin abbansu ne. Daidai lokacin kiran ya sake shigowa. Ta daga tana faɗin yi haƙuri, wayar tana can sitting room ne, mu kuma ga mu a cikin ɗaki. Muna jiyo murya Abba kasancewar wayar Umma ta samu matsala. Koyaushe murya a buɗe take. Ya ce kenan shantakewa kika yi a gidan yarinyar ke da na baki ƙarfe 2, yanzu saura mintuna, ko baro gidan ma biki ba. Ta ce yanzu zan taho, muna ƴar hira ne da surukarta. Kaga ga ta ma ku gaisa. Ya ce to bata. Suka gaida, shi ma dai ya bada haƙuri akan cewa su yi haƙuri da ni in har na yi ba daidai ba. Suka yi sallama, ya ce da Umma ta gaishe ni kuma ta taho domin gashi nan zai koma gidan yanzu. To haka dai muka sake fitowa gaba ɗaya domin Hajiya ba ta da niyyar bamu guri. Muka dawo falon Hajiya. Umma ta miƙo leda mai layi-layi ta ce ga tafarnuwa da kayan ƙamshi Hajiya. Tsaraba ce sai na rasa me zan kawo muku tunda Allah ya sa kuna da komai. Hajiya ta ce to muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Hajiya ta dube ni, shiga ciki kan gado ki ɗauko mata envelope. Ta saya wa yara alawa hanya. Ta dubi Juma da ke kwashe kayan abinci ta ce je ki faɗa wa direba zai mai da baƙuwa gida. Har mota na raka Umma, sai da na ga motar ta bar harabar gidan sannan na dawo ciki. Hajiya ta kalle ni, ke ce yar fari ko? Na ce eh Hajiya. Ta ce na ga ita ma yarinya ce mahaifiyar taki. Na yi murmushi na ce gurinta kika samo wannan shegen baƙin wayon ko? Na yi ‘yar dariya na ce bari in shiga ciki. Na yi wanka na yi sallah, na ji daɗin zuwan Umma na. Duk da Hajiya ta hana mu sakewa. To wai ita Hajiya domin kar in faɗa wa Umma cewa Shamaki zai ƙara aure shine, ko kuwa dai tana zaton zan faɗa wa Umma cewa ba ta min yadda ya kamata ne. Bani da amsa, don haka sai na tashi na ce bari in kira Umma in ji ko sun isa gida. Na faɗa kan gadona na ɗauki wayata na kira layin Umma. Ta ɗaga ta ce yanzu fa nake shirin kiran ki in faɗa miki cewa 50,000 ne a 'yar takardar nan da Hajiya ta bani. Na ja dogon numfashi na ce amma an gode, Allah ya saka da khairan, gashi ba mu samu mun yi hira ba. Ta ce to wace hirar ma za mu yi, ko kina da wata matsala ne? Na ce to ba dai wata ƙatuwar matsala ba ce, amma dai an saka mishi ranar aure da wata 'yar uwar shi. Tana nan gidan, ko da kika zo tana ciki, ba ta fita ne, hatta makaranta ta daina zuwa. Umma ta ce to fa. Amma kin san abin da nake so da ke? Na ce a'a. Ta ce ki kama kanki, ba ruwanki da aurensa. Sannan hanyar da maganar gidan malamai da Hajiya ke yi, duk yadda aka yi so take ta gwada ki ko dai wani abu mai kama da haka. Ni ma baki ga ta latsa min basira ba, kar nake kallon ta. Wata uwa ce za ta ce a kai ɗanta gidan malami? Ki kiyaye sosai, wata kitimirmira take haɗawa kuma kike nazari ko magana zaki furta, domin na lura cewa 'yar shan loga ce, gata da alaye. Sannan kar ki taɓa damuwa da abin su, baki gani ba? Naman nan ina son in ci shi, amma ina jin tsoro kar in bar miki abin faɗa, don haka na kau da kai daga gare shi, na haɗiye kwaɗayi na. Na yi dariya na ce zan kiyaye Umma, tun daga kuɗi nan kin samu sai ki siyo muku nama ku dafa. Ta ce wannan kuɗin zan ciri jari a ciki in ba abban ku 10,000 shi ma in sai wa Jamila tukwane, ba zan bari in maimaita kuskuren da na yi a baya ba a bikinki. Na ce haka ne, Allah ya rufe asiri. Ta ce amin. Dan Allah kar ki saka maganar auren nan ya dame ki, ki dai ki yi ƙoƙari ki iya allonki. Na ce insha Allahu. Muka ɗan yi shiru can ta ce ina ganin fa kamar kin ƙara ramewa, anya babu wata matsala bayan wannan? Na ce babu, ai na yi zazzaɓi ne kwanaki har na kwanta a asibiti, amma na yi ƙiba sosai. Ta ce Allah ya ƙara lafiya, yanzu dai ki kwantar da hankalinki. Na ce to Umma. Bayan mun yi sallama na yi shiru ina tunani, yaushe kuwa zan yi wata ƙiba a gidan nan tunda na yi kuskuren duba wayar mijina. Kuma gashi abin ya zame min masifa, ko na ce ba zan duba ba sai na duba, gashi dole in haɗiye duk abin da na gani a cikinta tunda bani da damar faɗa wani domin in samu salama. Duk da cewa ina buƙatar shawara, amma ban san wa ya kamata in nema shawara ba wanda asirina zai rufu. Zan ci gaba da miƙa wa Allah kukana, shine mafi girman wanda zai bani mafita. Azumi ya gabato bai fi saura kwana 9 ba. Shamaki baya samun zama, yawanci sai na jima da bacci yake shigowa. Suna ta fama da lissafi, za su cire zakka, za su tafi umara. Ita Hajiya a can za ta yi idi, shine zai dawo kafin lokacin sallah, amma sai an fara azumi da sati 2 za su tafi. Sun fara rabon zakka, ina zaune ina jin su ana lissafin masallatai da za a kai miliyoyin kuɗi, sai kuma masu wasu marasa ƙarfi, sai danginsu da za a baiwa 100,000 a envelope da kayan abinci. Yayinsa ko.
Yayinsa kowa ta zo ta kawo list da mutanen da take son a taimaka. Ni kuwa matar gida ko oho, ina zaune bana ganin ahu ko kitso da ƙunshi ko wanke kai, sai dai direban ya kai ni in tura wa Hajiya account ta tura musu kuɗin. Ɗinki kuwa da ya ce in ba da kayan cikin lefena duka a ɗinka, da na faɗa mata zan kai ɗinki unguwarmu sai ta ce a'a, ta sa Maman Iman ta kawo tela har gida ya gwada ni ya kwashi kaya. Sai dai ɗinki na gani bani da wata hanya ta kwabo zai shigo min, duk wani abu da nake buƙata za a kawo min. To irin wannan uƙuba ta rashin kuɗi, dan ma dai dama can ban saba riƙewa ba, bare in damu sosai. Ina kwance sai ga Juma wai in zo in ji Hajiya. Na same ta a hakimce kamar kullum da carbi tana ja. Ta bi ni da kallo har na fara tunanin ko na yi wani abu ba daidai ba. Na tsugunna na ce, "Hajiya, gani." Ta nuna gefenta da yatsanta, "Ki ƙirga min wannan envelope ɗin guda nawa ne?" Na ce to. Na ƙirga, guda 20 ne. Ta ce dubu ɗari ɗari ne a ciki. Ina son ki raba wa mutum 20 masu buƙata, ciki har da su Juma. Sannan yanzu zan saka Juma ta je ta raka ki can baya inda kayan abincin zakka suke na azumi. Ki raba su ga masu buƙata. Na zaro ido ina faɗin, "Hajiya, ba zan iya ba." Ta ɗago ta dube ni cikin gimtsewar fuska. Ta ce, "Kina auren Shamaki amma baki san yadda ake raba taimako ba." Na kalli Juma wadda ta min alamar in yi shiru da ido. Na maida duba na ga Hajiya wadda ta kuma tattara hankalinta ga carbin da take ja. Na miƙe na ce, "Juma, mu je ki nuna min." Muka fita can wata haraba ta bayan gidan. Ina ta tunani yadda zan bigi cikin Juma. Na ce, "Wai kuwa Baba Juma, a ina ake rabon kuma suwa da wa ake baiwa?" Ta ce kowace mace dai da yadda take rabonta, wanda ta yi a cikin gida, wata kuma a waje, amma can da dai a cikin gida ake yi kuma ba a taruwa. Yanzu dai naki sai yadda kika yi da shi. Na ce, "Kina nufin duk sauran matan sun yi irin wannan rabon?" Juma ta ja baya ta riƙe ƙugu sannan ta ce babu wadda bata yi irin wannan rabon ba. Na ce ni damuwar ban san suwa zan baiwa ba kuma yaushe zan bayar. Ta ce wannan duk yadda kika yi, Hajiya ba ta da matsala da haka. In kina so ma za ki iya bari sai sun tafi umara sai ki yi yadda kike so. Na kalli Baba Juma, tabbas tana min wani irin kallo mai kama da shurin je ki ki mutu. Muka ƙarasa wani ƙaton store narke da shinkafa 'yar gwamnati, ga taliya, ga makaroni, suga, indomi da sauran kayan abinci na azumi. Na kalla na ce tabɗi, gaskiya in wannan aikin yana cikin jarabawa Hajiya, ba shakka dole a faɗi. Muka dawo, ni dai ranar haka na yini ina nazari. Na ɗauki waya na kira mijina Shamaki, ya ɗaga cikin sauri ya ce, "Menene? Yi magana, meeting zan shiga yanzu." Na ce to don Allah ina son magana da kai, in ka fito ki kira ni ƙarfe 6 na yamma. Bai jira amsa ba ya katse wayar. Na ce kai, ni ma fa ina da uwa, duk duniya ita ce take min son da ba wanda yake min makamancin shi, don haka ita ce za ta bani mafita kamar yadda yake tuciyar tashi uwar tana sama mishi mafita. Na ɗaga waya na kira Umma, muka gaisa. Na ce, "Umma, dama wani yanayi na samu kaina, ina buƙatar wanda zai tsaya min har komai yayi kyau." To kuwa wake gare ki bayan mu baby? Ta katse ni, menene? Faɗa min. Na kwashe komai na sanarwa Umma sannan na tsaya sauraron ta. Ta ce abu na farko yanzu ki je ki samu Hajiya ki ce a baki list na mutanen da za su amfana da wannan zakar. In ta baki sai mu sake yin magana. Na zo bayan la'asar na samu Hajiya tana kallo na, zauna na gaishe ta sannan na ce, "Hajiya, dama list za a bani da waɗanda aka saba baiwa wannan taimako." Hajiya ta ɗago ta dube ni kamar za ta yi magana sai kuma ta kawar da kai, sannan ta ɗaga wani fayil ta ciro wata doguwar takarda mai ɗauke da sunaye a jere ta ce gashi. Na amsa. Nan nan na ce, "Yawwa Hajiya, dama su waɗannan kuɗin na cikin." Ta ɗaga min hannu, "Duk yadda kike buƙata haka za ki yi. Abi da ya sa na baki list ɗin nan saboda kin tambaye ni, da baki tambaya ba ba zan baki ba." Na ce to na gode. Na koma ɗaki ina mai alfahari da uwata. Na zauna na duba list mutum 103. Na kalli kuɗin akan durowar gefen gadona na ce gashi kuɗin na mutum 20 ne. Naira miliyan 2 ne ta riga ta raba kuɗin, bari in ce a rage su yadda kowa zai samu. Na sake duba takardar sosai ko akwai sunayen da zan ga an yi musu alama, amma ban gani ba. Na kuma kiran Umman na faɗa mata ga halin da ake ciki. Ta ce to abin da za ki yi ƙoƙari ki gano shine waɗanda za a baiwa wannan dubu ɗari ɗarin, domin tabbas na wasu ne daban kuma ana haɗa musu da kayan abinci. Sauran mutanen kuwa sai ki kira su tunda akwai suna da kuma lambar waya, sannan ki tabbatar baki ba wa wani naki ko mu wannan kayan abinci da kuɗi ba. Na ce haba Umma, hauka ake? Duk yadda za a yi dole in cire muku kuma shirme kenan zan yi cewa fa aka yi duk yadda na yi daidai, banda ma tsoron Allah har ni sai na ɗauki kashi ɗaya. Umma ta ce baki da hankali, ko ƙwayar gero kar ki sake ki aiko mana da shi, ki bi list ɗin da ta baki. Abin da za ki yi kawai shine ki ƙi Fara da kiran lambar farko, ki ji waye. A haka sai ki ware waɗanda zaki ba kuɗin, amma ki bari sai ranar Lahadi tunda kin ce baya fita da wuri. Na ce to zan yi haka, amma zan kira su kafin ranar in sanar musu. Da safe da na je gaida Hajiya, bayan na gaishe su har zan miƙe sai ta ce ranar yaushe zaki yi rabon zakka? Na sunkuyar da kai na ce ranar Lahadi. Ta ce nan da kwana 4 kenan, me yasa kika kai shi har wannan kwanakin? Na ce ina so in gano suwa za a ba wannan kuɗin ne. Ta ɗan yi jim sannan ta ce shikenan, Allah ya taimaka. Shamaki ya matso kusa da kunne na, jiya me kika sha ne na yi miki tashin duniyan nan amma kika kasa tashi? Na rage murya na ce na yi shaye-shaye jiya, irin su ruwa da lemo. Muka sha dariya. Na ce na jira ka har kusan 1 baka shigo ba. Bacci mai nauyi ne kawai. Ya ce dama maganar da kika ce za mu yi ne. Na ce to in tashe ki? Da gefen ido na kalla Hajiya kuma na gane hankalinta yana gurin mu. Na ce ba fa wani abu ba ne, kawai ina so in ji muryarka ko zan ji sanyi a zuciyata. Ya ce zafi ta yi a lokacin? Na ce ƙunar son ka ba. Ya ɗan kai min dukan wasa. Ya ce mai wayo zaki faɗa min gaskiya, bari in shigo. Na tashi na koma ciki, na ɗauki takardar ina ƙara kallon ta. A fili na ce banda Hajiya ta so wahalar da ni, ai da sai ta ce kawai da sai ta faɗa min cewa kuɗin nan wane da wane ne. Na kira lambar farko na namiji ya ɗauka, kuma da alama dattijo ne. Muka gaisa, na ce daga gidan Alhaji Baita ne, dan Allah da wa nake magana? Sai aka ce da liman mai jin sallah a masallacin gida. Na ce to ranar Lahadi zaka karɓi saƙo. Ya ce to Allah ya kai mu. Bayan mun gama waya na ce ina ruwa na Allah, duk wanda yake sahun farko shi zan ba kuɗi kuma in haɗa masa da abinci. Na kira na biyu na tambaya kamar yadda na yi na farko. Aka ce wace ce, baki gane da wa kike magana ba? Na ce matar Shamaki ce. Sai ce auto babanku ne ƙanin Hajiya? Na ce baba ranar Lahadi za a ba da saƙo. Ya ce to ‘yar nan mu za mu zo mu karɓa? Na ce baba ya ake yi muku ne? Kawowa ake yi ko ku kuke zuwa? Ya ce to shekarun baya dai can kafin rabon ya koma hannun matan Shamaki, direba ke kawowa. Ba ma sanin cewa za a bamu, amma daga baya sai a ce mu zo mu karɓa. Cikin zumuɗi na ce a can baya ɗin me ake baku ne baba? Ya ce a can baya dai 100,000 da buhun shinkafa da siga da gero. Na ce to baba bana ma ba sai ka zo ba, za a kawo maka kamar yadda ka lissafa. Ya ce to Allah ya yi albarka. Na ce amin. Ya ce akwai wani ƙaninmu a ƙauye, shi an daina bashi ma gaba ɗaya, kuma da har shi Hajiya ke bamu. Na ce to za a bashi ya zo ranar Lahadi, ko shi ma ƙauyen ake kai masa da? Ya ce a'a gidan yake zuwa. Na ce to wato ashe dai lissafin Umma haka ne. Da na yi ta bin lambar har shi na ƙauyen nan na samu lambar ɗansa. Sannan sai ga su Juma, na kira ta ɗaga tana cewa wace ce? Na ɗauki murya na ce Baba Juma. Ta ce eh, sai kawai na kashe domin na gane. Mu nan duk makusantansu ne, ɓangaren Alhaji Baita da ita Hajiya Zina, sannan 'yan aiki. Bayan na gama da 20 ɗin nan sai na koma in gano sauran me za a ba su. Na ce irin dai wancan tsarin zan bi, in na ji a bakin mutum ɗaya shi kenan. Na kira wayan na 21 muka gaisa, mace ce. Na ce ai an kira ta ne daga gidan Alhaji Baita. Ta ce to Hajiya ina yini? Ta sake gaida ni cikin girmamawa. Na ce na san kin sani zakkar abinci ko? Ta ce eh. Na ce me ake baku, ki faɗa min gaskiya domin akwai waɗanda za a soke sunansu in sun faɗi ba daidai ba. Ta ce tsakani da Allah da dai can ana bamu shinkafa, gero sai suga, mu biyu buhu ɗaya, ni da wata ita ma 'yar uwanmu ce, kuma ana bamu taliya. Na ce kuma 'yan uwan Hajiya ne? Ta ce a'a, mun yi aiki shekarun baya can tare da Hajiya Gwamma mahaifiyar Alhaji Baita lokacin muna ƙananan yara, shine Hajiya Zina ta riƙe alƙawari ake bamu duk shekara sai an zo har gida an karɓi lamba. Amma 'yan shekarun nan gero ake bamu da shinkafa. Wannan lambar ki ce? Ta ce ta jikata ce. Na ce ku zo ranar Lahadi. Ta ce sai dai in turo jikata dan ni sai bakin da kunne ba ido ba ƙafa. Na ce kaka ya sunan jikar taki? Ta ce Mairamu, zan turo ita, mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya. Na ce ki faɗa mata in ta zo ta ce tana son ganin matar Shamaki. Ta ce to zan faɗa mata insha Allahu. ‘Yar nan ke ce matar Shamaki ɗin? Na ce eh ni ce kaka. Ta ce ikon Allah, ɗan nan tun yana goye rabon da in gan shi. Na yi dariya muka yi sallama. Haka na yi ta kira ina sanar da su su zo ranar Lahadi har na gaji na yi makin ɗin inda na tsaya. Washe gari sai da na gama komai mijina ya fita sannan na koma na ɗora.
Zuwa washe gari duk na gama sanar da kowa. Ranar Asabar na idar da sallah azahar, ina kan sallaya ina danna waya, naga an sa ni a wani group. Na duba admin ɗin, sai na ga wata 'yar ajinmu ce ta boko, Basira Ashiru. Na sake duba sunan group ɗin, sai na ga an saka Gandu 2019. Na ce la, group ɗin 'yan makaranta. Gaskiya na ji daɗi domin za a sada zumunci. Wayar gida ta katse min tunani da ƙara. Na san Hajiya ce. Na ɗaga na gaishe ta. Ta amsa, sannan ta ce, "Kina ji na ko? Ki fito, ga waɗanda za su taya ki aikin gobe sun zo. Ki zo ki ba su umarnin yadda za su yi miki aikin." Na ce to. Na samu maza majiya ƙarfi su biyar, suka gaishe ni cikin girmamawa har na ji kunya. Hajiya ta ce, "Ki je ki ba su abin da za su yi, su fara tun yanzu. Ba na son sai gobe a cika mana gida kamar kasuwa. Fatan kuma kin fidda tsarin da wani ba zai amsa so biyu ba." Na ce insha Allahu. Na dube su na ce mu je can gurin da kayan abincin suke. Suka fita don su zagaya. Dama da hijabi na fito, sai na koma ciki na ɗauko takardar, sannan na ɗauko wata takardar da biro, na dawo na bi ta kicin, na ce da Baba Juma ta zo mu je. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.